Na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sun karkanci da kwacin sami shirin. Me zafi? Kotu ta sa aka kama Ado Gwanja tare da dakatar da shi daga yin waƙa. Yanzu nan kafar sadarwa ta ɗauka da maganar kama mawaƙi kuma jarumi a masarautar Kano, Ado Isa Gwanja. Kamar da kafofi da yawa daga shafin Instagram da Facebook suka wallafa. Shafin Garkon Arewa da ke kan manhajar Instagram suka wallafa. Babbar kotun jihar Kano mai lamba 5 ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Aisha Mahmud ta ba da umarnin a kamo mata mawaƙi Ado Isa Gwanja. Kotun ta kuma haramta masa waƙa har sai 'yan sanda sun kammala bincike a kansa. Ƙarin bayani na nan tafi. Northern Trend su ma suka wallafa. Kotu ta haramta Ado Gwanja yin waƙa tare da ba da umarnin a kamo shi. Wata babbar kotun jihar Kano ta ba da umarnin a kamo mata fitaccen mawaƙin nan Ado Isa Gwanja. Kotun ta kuma haramta masa waƙa har sai 'yan sanda sun kammala bincike a kansa. Da muka dawo kan manhajar Facebook kuwa, Rariya sun wallafa. Kotu ta haramta Ado Gwanja yin waƙa tare da ba da umarnin a kamo shi. Wata babbar kotun jihar Kano ta ba da umarnin a kamo mata fitaccen mawaƙin nan Ado Isa Gwanja. Kotun ta kuma haramta masa waƙa har sai 'yan sanda sun kammala bincike a kansa. Dokin Karfe TV suka wallafa. Yanzu yanzu nan babbar kotun jihar Kano mai lamba 5 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Aisha Mahmud ta ba da umarnin a kamo mata mawaƙi Ado Isa Gwanja. Kotun ta kuma haramta masa waƙa har sai 'yan sanda sun kammala bincike a kansa. Sai dai koda da muka samu wannan wallafar ba a samu sahihin dalilin da yasa kotu ta ba da umarnin kamo shi ba, tare da dakatar da shi daga sana'arsa ta yin waƙa har sai an yi bincike kan lamarin. Wannan dai ba shine karo na farko da jarumi ko kuma mawaƙi ke samun irin wannan matsalar ba. Ko a kwanakin baya, hukumar Hisba ta yi ɗauki ba daɗi kan jaruman TikTok inda take yi musu wa'azi kan wasu maganganu da basu dace ba da suke yi, wadda hakan kan iya ɓata tarbiyyar yaran Hausawa. Shi ma dai Ado Gwanja mawaƙi ne wadda kusan duk shekara yakan fitar da waƙar da take fice a ciki da wajen ƙasar nan. Ko a shekarar da suka gabata ya fitar da wasu waƙoƙi da suka haɗa da War, Asosa da dai sauransu. Tun a lokacin waƙar Asosa mawaƙin ya kusa samun matsala ta yadda mata da maza ke bin waƙar suna faɗin bayan suna yi musu ciwo, Asosa Asosa musu, wadda wasu ke taɓa jikin juna, sai dai mu ci Allah shirya mana iyali. Daga ƙarshe za mu iya cewa ku ci gaba da bibiyar mu domin a halin yanzu babu takamaiman abin da ya sa aka kama shi, amma da zarar mun samu labari za mu sanar da ku.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.